Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai taken Adon Gari. Kamar yadda kuka sani, filin Adon Gari shiri ne da yake zuwa muku a kowane mako, inda kamar yadda kuka sani shiri ne da yake kawo abubuwa da suka danganci rayuwar 'ya mace. A wannan satin mun zo muku da sabon maudu'i wanda za mu tattauna tare da baƙuwanmu Aisha Usman. Malama Aisha, muna miki barka da zuwa.
Barka.
To masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani, ga mu tare da baƙuwanmu domin ganin cewa wannan shiri ya zo muku a kai tsaye. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine za mu tattauna a abubuwan da shin wa'anne irin abubuwa ne suke kawo yawan mace-macen aure, musamman a ƙasashen Hausa. Domin jin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance, ku kasance tare da ni Jamila Muhammad Rabi a cikin shirin. Malama Aisha, muna miki barka da zuwa.
Barka da ina amsa.
To na tabbata dai masu kallo sun mai da hankalinsu suna gaban akwatin talabijin ɗinsu don ganin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Shin kamar dai yadda muka faɗa masu kallo cewa za mu tattauna akan irin abubuwan da suke kawo yawan mace-macen aure, musamman a ƙasashen Arewa. Me yake tunanin yake kawo wannan mace-macen auren?
To masu kallo, assalamu alaikum. To kaɗan dai misali za a ce abubuwan da suke kawo mace-macen aure suna da yawa. Kaɗan daga ciki, gaskiya abubuwan da suke kawo mace-macen aure akwai rashin haƙuri. Babban abin da za a ce ma yake kawo yawan mace-macen auren kenan rashin haƙuri, saboda haƙurin shine jigon zaman aure. To in babu haƙuri kuma sai har a kai ga matakin da rashin haƙurin zai kai har a yi saki kenan. To mu kuma yanzu abubuwan da muke fama da shi, rashin haƙurin shi yake jawowa har a kai ga miji ya saki mata. Saboda an zauna kwata-kwata za ki ga bai fi an yi shekara ba, wani ba a shekara ma, wani ko kuma shekara ɗaya ko biyu, amma sai ka ga wai an saki mata. Wa'inda za ka ga zawarawa kusan za a ce yara ne wa'inda wasu ba su fi shekara 20 ba, wasu da 5, wasu da 2, hakan nan wasu ƙasa da hakan ma ana iya samu. To gaskiya dai rashin haƙuri ne kamar yake kawowa hakan.
Kenan dai za mu iya cewa haƙurin nan shine kusan shine ginshiƙin zaman aure.
Eh, gaskiya haƙuri shine ginshiƙin zaman aure. Saboda yanzu kamar misali wasu kamar masu magana ne koya ne suna cewa idan aka yi haƙuri mace yanzu kamar aka yi wa mace aure tana shekara 18 ko 20, tunda mu a Hausa a hakan muka fi yawan aure-aure. Budurwa ana mata aure tana shekara 18 ko 20 misali, ko kuma sama da hakan. To amma mu dai a yanda muka fi 18, 20 ɗin misali kenan. To idan aka yi wa budurwa aure a wannan matakin, aka yi aure suna zaune da mijinta, kamar yadda fa misali mutane kenan suke ɗauka suka kwatanta. To idan aka yi auren zamantakewan, idan har mata suka kai, mata da miji suka kai matakin shekara 30, kamar misali mata ta kai shekara 30 a gidan miji kenan suna zaune, an yi haƙuri har ta kai wannan matakin, to gaskiya za ki ga wannan auren su yana ƙarko kenan, yana lasting.
Auren Kuma ko gidansu ka je ma za ka ga ya bambanta da rayuwar da wasu suke yi a gidajen.
Eh, gaskiya. Eh, in kin lura kamar zawarawan mu da kike gani hakan nan mu a ta wajajen namu kenan, za ki ga yawanci zai yi wuya ki ga bazawara mai sama da shekara 30. Zai yi wahala in kika ga wacce take zaune wai bazawara mai shekara sama da 30, za ki ga ko mijin ya rasu ya batta, ko kuma abin da ya jawo har aka sake ta gaskiya ba abu ba ne ƙarami. Wa'inda za ki samu auren an samu wai bazawara ce, eh, an sake ta, to za ki samu wata 20 ne, wata 25, wata, to duk za ki samu a tsakankanin duk rashin haƙurin ne. In muka duba ai iyayenmu ga su nan sun manyanta haka suke zaune da matanmu, amma in kika duba masu yin sakin duk yara ƙanana ne. Daga mazan har matan za ki samu samari ne masu shekaru 30, 35, ko kuma in ce 40 yayi ƙasa, ba a ma kaiwa 40 gaskiya maza.
Musamman yanzu da zamani ya lalace, za ki ga yarinya 'yar shekara 17.
Eh, gaskiya.
Wata ma da an yi auren wata 7 za ki ga auren ya fara samun matsala.
Eh, an Eh, to kamar irin wa'innan kuma wasu za ki ga misali ko laifin iyayen ne, ko sun yi wa yarinya auren ba ta so, auren dole kenan, ko kuma shi mijin shi ma an aura masa yarinyan bai ya santa. To gaskiya irin wannan auren ma duk baya lasting, saboda ko yaya aka yi in dai har bata so ba za ta zauna ba. Shi ma kuma in bai ya so ba zai taɓa zama da macen da bai ya so ba. Wanda ya yi haƙuri ne ma za a kai matakin da Idan ma ya zauna da ita, to sai fa ya auro wacce yake so ya kawo gidan ya ajiye ta.
Haka ne. To kin ga dai duk waɗannan abubuwan za su kawo tashin hankali wanda za su ja cewa a aikata saki.
Yauwa, ita ta ga tunda ai yaya tunda bai ya so na, ni ma ba zan zauna da shi ba.
Haka ne sir.
To duk dai rashin haƙurin ne. In an yi haƙuri ana iya kaiwa mataki, tunda ba wai soyayya ba ne yake sawa zaman aure yayi ƙarko. Shi haƙurin nan dai shine, tunda haƙurin shine zaman aure. In ana zaune lami lafiya komi, duk abin da ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani, to kai haƙurin kenan. To sai zaman aure ya yi ƙarko, yauwa.
Dole. To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar da muke yi da baƙuwanmu, inda muke magana akan abubuwan da suke kawo yawan mace-mace aure musamman a ƙasashen Hausa. Inda ta kawo mana misali na farko shine haƙuri, wanda kowa ya san haƙuri kusan za mu iya cewa shine rayuwar aure. To Malama Aisha, bayan haƙuri me kike gani yake kawo yawan mace-macen aure?
To kaman bayan haƙuri, abin da za a iya cewa ta ɓangaren mata za a ce rashin biyayya. Mace tana zaune da miji ba ta masa biyayya. Duk abin da zai sa ta ba za ta yi ba, ba biyayya kwata-kwata, ba ta girmama shi, ko shi ko 'yan uwansa ko abokanansa. To shi ma gaskiya wannan iya tunzura namiji. Ya yi haƙurin, ya yi haƙurin da ita, maybe ya ga abun ba nai ba ne, ya ga kawai shi gwara ya sauwaƙa mata ya rabu da ita. To wannan ma gaskiya zai iya jawowa.
Amma yanzu misali, ban katse numfashinki ba, kamar maza da suke yanke hukunci cewa mace ba ta mishi biyayya ko kuma ba ta girmama dangin shi.
Sannan Eh, eh.
Da ya zo ya samu irin wannan abu a gidan shi ya saki matar shi, kina ganin hakan zai halala matsalan da yake fuskanta ko kuwa yaya?
Gaskiya hakan ba zai hallala matsalan ba, saboda shi yasa hakan shi yake jawo ake samun population ɗin yawan zawarawan kenan. Ake samun yawan zawarawan da yawa. Saboda yanzu idan ka zo kawai mata ta maka abu, ka gaji ka gaji, mataki na farko ka kai ta wurin iyayenta, wurin waliyanta. A je a yi mata faɗa. Ita mace ma gaskiya tana da rauni, duk da ba zan goyi bayan mata kai tsaye ba, amma gaskiya ni a tunanina duk abin da take, in dai har aka je aka samu iyayenta, ka mata faɗa, ka mata nasiha, ka je ka samu iyayenta suka faɗa mata, su ma za su bi su faɗa mata magana mai taushi, su mata kwatance da komi da komi, su bata haƙuri, su nuna mata ga yadda za ta yi.
Iyaye.
A haka a haka sai ki ga insha Allahu zaman ya ɗore. Amma matuƙar wai zai ce zai ɗauki mataki, to irin wannan ma za ki samu, sai ki ga irin su ne za ki samu mai aure, wani ya auri mata 10, wasu ga su nan saboda ba haƙuri. In dai bai iya haƙuri da matar da ya fara aurenta ba, to gaskiya watan ma in ta zo zai yi wahala. In dai har wai zai ce matakin saki shine wannan ɗinsa, kawai da mace ta masa abu ba zai yi haƙuri ba, eh kuma ba zai danganta abin ga manyansa ba.
Ya sake ta.
To gaskiya zai yi ta aure aure ne kawai, bai ya dacewa, tunda shi da kanshi yake yanke hukunci.
Kenan dai za mu iya cewa idan muka samu irin maza masu wannan aure sakin wanda za su iya danganta abin da cewa matan sun musu laifi ko kuma sun musu abin da ba za su iya yanke mataki da ya wuce a ce su sake su ba, za mu iya cewa wannan matsalan kenan daga maza ne ba daga macen ita kanta ba.
Eh. Eh, to gaskiya wannan matsalan kai tsaye zan iya cewa daga maza ne. Inda za a samu matsalan kuma daga wurin mata, sai dai in matan ta kasance yarinyar tana da taurin kai. In tana da taurin kai kuma maybe bata samu tarbiyya ba. To idan bata samu tarbiyya ba kuma wannan kuma in muka dawo za mu dawo kamar ɓangaren ilimi kenan, wanda shi ma iya taka rawa wurin aure ya dinga samun matsala in mace batta da ilimi, ilimin zaman auren ma tukunna.
Mm. Mm.
To rashin tarbiyya yakan jawo wannan abu. Rashin tarbiyya kuma rashin yarinyan ta taso kawai babu ilimi, bata ma san meye auren ba.
Mm.
Ita kawai an mata aure ta je ta zauna da miji shikenan, bata san meye biyayyan cikin aure ba. Amma matuƙar iyayenta sun nuna mata cewa ita fa an yi aurenta ne ta je ta yi biyayya, sannan kuma ta san auren nan bautan Ubangiji ne, ba wai mutum dan ya ji daɗi ba ne ko kuma ya zauna kawai ya yi abin da ya ga dama ba. A'a, Allah ne ya ce kuma sunna ne na Manzon Allah, dole ne mutum ya yi sa yanda Manzon Allah ya ce, yanda kuma shi ma ya zauna da matansa haka muke kwaikwayon su.
Mm. Mm.
To hakan nan in dai yarinya ta san wannan, to gaskiya ba za a samu matsala ba. Amma matuƙar bata san wannan ba, wata koya mata faɗan ya kai ta ga iyayen, to fa za a kai ga sai an tunzura ya yi sakin.
To kenan dai za mu iya cewa kaman Matsala irin wannan kamata yayi a ce shi kanshi namijin ya san macen da zai aura kafin ya aure ta? Idan muka koma ta ɓangaren ilimi.
Eh, yana da kyau. Eh, gaskiya yana da kyau ta ɓangaren ilimi ya san macen da zai aura. In kuma Allah ya haɗa namiji da macen da bata san yadda za ta yi ta zauna da mijinta ba, ya'ani bata da tarbiyya kenan, kuma bata da masaniya akan yadda za ta yi zamantakewar aurenta. To abin da ya fi kai tsaye dama ai mijinka ya san halinka. Kana zaune da shi ya san yaya ɗabi'unki suke, maybe ɗabi'un da kike da shi da kina budurwa kafin ki aure, sai aka zo tunda kowa iya da wannan ɗan kaɗan ɗin nan kan sai an yi auren ake sanin menene halin.
Gaskiya kam. Daga farko kuma Sai shi yasa dai kamar yadda muka faɗa da farko cewa haƙuri shine ginshiƙin komai.
Yauwa, to da kaga wannan kaga eh fa lallai akwai matsala, to mataki ya kamata ka fara ɗauko. Matakin nan sai ka sa ta a islamiyya ko kuma ka sama mata ko wata malama hakan nan ta dinga nusar da ita. Sannan kuma yauwa, ya dinga lura da ƙawaye yaya mu'amalanta da wata ƙawaye ne suke zuga ta.
In dai a samu gyara.
Ai wallahi mijinki nan ko kaza fa bayya miki, ki duba ki gani yanzu ni kalle. To da haka da hakan nan sai ki ga ana rinjayanta wata ko mai ilimin ce iyaye za ƙawaye za su iya rinjayanta ko wani halin rayuwa.
Musamman ma yanzu kamar yadda kika faɗa cewa muna da an samu yawan zawara haka, lura da rashin haƙuri da kuma kwaɗayi da dai abubuwa da yawa da suke kawo yawan mace-macen aure.
Eh. Eh. Eh.
Idan muka duba ta ɓangaren kamar ƙananan yaran da ake aurarwa, kamar yadda muka faɗa 'yan 17, 'yan 18, za mu ga kusan ƙawaye su suke jagorantar a rayuwarsu ta har ya kai mazajen cewa sun sake su.
Eh. Eh, gaskiya ƙawaye ne, saboda kuma a nan inda za a ce ƙawayen abin da yake fara yake jawo har hakan, gaskiya ni a tunanina, a nawa tunanin kenan, a abin da nake gani gaskiya kamar laifin mazaje ne. Yarinya tunda ta baro hannun iyayenta, amananta da duk wani kulawanta ya da hannun mijinta ne. To maybe a hannun iyayenta gaskiya iyayenta maybe sun bata tarbiyya, sun kula da ita da ƙawayen da take mu'amala da su da komi da komi. Idan ta taho gidan miji kuma ita tana tunanin ta samu wani freedom ne ai a gidan miji, ita zaman kanta take yi ba mai to idan ya Yauwa, to idan ya batta sakaka to za ta yi abin da ta ga dama, za ta ko meye ne.
Tana da hurriya dai na yin duk abin da take so.
Amma idan har ya lura sosai yaya take mu'amalar ta da ƙawaye, wani irin magana take yi da su, ba ma ƙawayenta kaɗai ba, duk wani shige da fitanta ya dinga lura da su. Kuma inda in har kika ga wai mace tana iya samun ma ƙawarta tana faɗa mata wasu maganganu, to babu shaƙuwa tsakaninta da mijinta. Matuƙar miji zai kawo shaƙuwa tsakaninsa da matarsa, to gaskiya ba za ma ta yi ai tana da abokin shawari a gida. Mijinta shine abokin shawarinta, shine abokin hiranta, shine kominta. Ba za ma ta yi tunanin wai faɗawa wata sirrinta ba ko kuma ta ce za ta nemi shawara a wurin wata ba. Abin da zai jawo har ta nemi shawara a wurin wata, ai maybe ta samu matsala da mijinta ko kuma tana tunanin wani ƙaruwan ba za ta same shi ba sai ta hanyar ƙawarta. Alhali kuma mijinta nan shine zai zama na yauwa, shi ya fi cancanta a ce ta duk wani shawaranta da kominta.
Ya fi cancanta.
To sai kaga amma gaskiya matuƙar miji ba zai lura da matarsa ba, ba zai zama shine abokin shawarar matarsa ba, to gaskiya sirrin gidansa yana nan yana yawo a social media.
Iyaka tona asiri kenan kuwa.
Gaskiya, saboda yanzu in kin lura a social media za ki ga ana ta yawo, ana ta tutturo links links. Sai ki ga links an turo, ga nan ma an buɗe group ne mata domin ku, domin mu yi shawara yanda za mu yi mu shawo zamantakewan zaman gidajen mu. Wai fa an buɗe group, ka zo kawai kana faɗan wai meye matsalan ka tsakaninka da mijinka.
To kin ga dai wa'annan dai manya-manyan matsaloli ne.
To kin gani, wanda yanzu mijin shi ya kamata ya lura me take yi, amma idan har yana lura da abin da take kuma yana bata lokaci. Wasu kuma matan suna son haka, mazajen ne basa ba su lokaci. Sai kiga namiji ma ya in ya riƙe waya shi karan kanshi ma tukunna, ko baya so ma a zo kusa da shi, shi kawai ya fi so ya samu lokaci kawai ya huta, shi babu ruwansa, bai damu yauwa, bai damu da ya ji damuwa ba.
Hankalin shi dai na kan wani. To kin ga dai tunda kin riga kin taɓo, bari mu dawo kan social media ɗin nan kamar da kika faɗa.
Eh.
Kenan idan muna son mu ce cikin abubuwan da ke kawo yawan mace-macen aure musamman a ƙasashen Hausa akwai social media.
Gaskiya akwai social media, saboda mene? Duk zai fi mata sauƙin ma yanda ƙawar za ta fi zuga ta. Yanzu hakan nan idan ka hana ƙawar ma zuwa gidan, akwai chatting, za su yi ta chatting ɗinsu baka sani ba. In ma suna ne za ta iya canja suna, duk abin da za.
Sosai.
To sai mutum ya kuma da nasiha.
Amma mace in ka ce za ka tankwara ta ko ta halin ya ne, ba za ta tankwaru ba. Tana da dabarun da duk wani wannan ɗinka, duk wani Yauwa, duk abu, duk ƙwaƙwafin da za ka yi ka ce wai za ka hana ta abu, wallahi ba za ta hana ba.
Hanya dai da kaga za ta iya bi ta toshe.
Kawai mafi a'ala shine wannan ta Yauwa, ka yi mata nasiha, ka faɗa mata abu mai daɗi, ka rarrashe daga waye, wannan hanyar shi zai fa gaskiya shine zai bulle.
Nasiha. To kuma musamman yanzu idan muka diba ma, kamar yadda kika faɗa cewa namiji shi yake jan mace a jikinsa ta yadda za ta iya riƙe sirrin da ke gidanta.
Gidan. Eh.
Za mu ga a ƙasashen Hausa yawanci waɗanda suka samu shakuwa daga iyayensu. Za ki ga duk wani sirrinta zai kasance babban yayata ko kuma mahaifiyarta ita take ba sirrikanta da abin da ya shafi rayuwar gidanta.
Sirri. Eh. Eh.
To kin ga wannan dai za mu iya cewa kamar yadda kika faɗa ɗin cewa lallai miji shi yake buɗe mata hanya ko kuma shi yake ƙoƙarin ya yi duk hanyar da zai bi na rashin kula da baya yi da ita, ganin cewa wani a wannan ya san sirrin da ke tsakanin ita da shi.
Eh. Har wani ya ji sirrin nata ba. Eh.
Sawa'an kana sirrin shin sirri ne na wanda ya kamata a ɓoye shi ko wanda bai kamata a ɓoye ba.
Eh, to yanzu kamar wacce take da hankali kan take da tunani, ta san sirrin da ya kamata ta ɓoye, ta san wanda bai kamata ta ɓoye ba. Ta san sirrin da yanzu akwai abin da ko wani abu mijin yake yi wa mata, wata ko iyayenta ba ta faɗa ko mahaifiyarta ba ta faɗawa ko kuma yayarta ta, amma akwai abin da hakan nan wanda baka ɗauke shi ya kai ya kawo ba, za ta iya tattaunawa tsakaninta. Maybe wannan kuma shawara ne yayarta a matsayinta maybe wadda ta yi shekaru a gidan aure ko kuma ta girme ta dai tafi ta sanin me take yi. Yauwa, za ta iya shawartar mahaifiyarta me ya kamata ta yi, me ya amma idan dai sirri ne gaskiya, to ta riƙe sirrinta. Sannan kuma idan matsala na damunta ko wani abu, ta tattauna shi tsakaninta da mijinta. In kuma har ya kai matakin ma wani ya ji sirrin nata, to babu wanda zai ji sirrin nata gaskiya kamar mahaifiyarta, don ko yayarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya za ta iya fitar da sirrinta ta faɗa mata.
Sosai.
Yayarta ta za ta je ta iya taɗi da mijinta ko kuma ita ma ta yi taɗin da ƙawarta.
Kamar dai yadda Hausawa suke cewa kowace aminiya tana da tata aminiya.
Yauwa, to kawai abin da ya fi mahaifiya bayan mijinki, idan ma har ya kai ki fitar da sirrinki ko wani damuwanki, to mahaifiyarki. Duk duniya babu wanda zai iya riƙe maka wannan ɗinka in ba mahaifiyarka ba.
Sirrinka.
Ita ce tana ma jin tsoron wani ma ya ji maganan.
Sosai.
Kar ma maganan a san ma yadda za a yi a toshe ta idan ma ta fito. Amma in dai har bayan mahaifiya wani ya ji maganan, to fa gaskiya kamar kin fito kin faɗa wa duniya ne.
Ai kuwa dai ta bakin naki dai kamar ka fito ka faɗa ma social media.
Gaskiya haka ne kam.
To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawan da muke yi da baƙuwanmu inda ta kawo kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo yawan mace-macen aure a ƙasashen Hausa, inda muka yi magana akan haƙuri, muka zo muka yi magana akan kwaɗayi da kuma a social media. To Malama Aisha, bayan wa'innan shin ko akwai wasu abubuwa da suke kawo yawan mace-macen aure?
Eh, to kaman yanzu akwai, amma su ba su kai matakin da har suka kai kamar na rashin haƙurin ba. Kamar misali namiji idan zai ƙara aure, shi ma za ki ga wasu matan mu kamar mata masu tsananin kishi sosai. Mace in dai har ita wata macen kenan, in dai har ita mijinta zai ƙara aure, to ta gwammace ya sake ta. To za ki ga in dai har mijinta ya zo da maganan ƙarin aure, to ita fa ina. Dan akwai wata ma hakan ana ba mu labari, ai ita akan mijinta ya ƙaro aure, to wallahi gwara ta je ta auri wani mijin mai mata huɗu. Kin ga fa wannan ai mai mata uku, ita ta zama na huɗu. Kin ga fa wani tunanin fa kenan na daban mu mata kenan da muke. To gaskiya a nan ma ana samun wannan matsalan.
Matsaloli, ana son matsalar.
Yauwa, yauwa, wata ko yaya za a yi da ita, ko ya za a yi da ita, ba za ta taɓa yadda ba in dai matuƙar ba zai zauna da ita ita kaɗai ɗin nan ba, to gaskiya sai dai ya sauwaƙa mata. To da haka da haka za su yi ta samun saɓani har ya kai ga matakin ya sake ta. To
To kaman ban katse numfashinki ba, kamar yanzu yadda kika faɗa cewa mijin idan zai ƙara aure yana ɗaya daga cikin dalilan da yake kawo mutuwar wasu, mutuwar auren kaɗan daga wasu daga cikin matan arewa.
eh, eh, eh.
So shin kina ganin cewa ƙawaye suna da tasiri ko kuma maƙota akan wannan mutuwan auren?
Eh, gaskiya ƙawaye suna da tasiri, sannan kuma da shi ma mijin da salon da yake zuwa. Wani mijin zai zo da salon, saboda mace duk sanda mijinta ya zo ya ce mata zai ƙara aure, ita a tunaninta kawai mijinta ya daina santa.
Ai yanzu ka daina so na, ka fara son wata. To haka za ta fara tunani. Amma idan gaskiya idan har zai zo da salo mai wannan, ya rarrashe ta, ya nuna mata fa ba wai zai ƙara aure dan dama in aka taɓo namiji, in dai zai ce zai ƙara aure, to zai ce ai cewa aka yi mu yi biyu, mu yi uku, mu yi huɗu, alhalin kuma ma bai san abin da ya biyo bayan hakan ba.
Suna dai.
Wani ko za a kashe shi ma bai san yaya sharuɗan yin mata biyu ko uku ko huɗu yake ba.
Haka ne.
Tsakaninsa da Allah zai iya yin adalcin nan, zai iya kwatantawa, zai iya kuma sauke haƙƙoƙinsu. To hakan nan dai gashi nan ana zaune. To ita gaskiya abin da za ta yi tunani cewa a'a, ita za ta yi tunani gaskiya yanzu ka daina so na, ai za ka auro wata, wata kake so ba ni ba. To sai ta fara tunanin haka. Amma idan ma akwai ta yi tunanin hakan, ka zo mata da salo, ka rarrashe ta, ka nuna mata fa ba hakan ba ne, kawai wani dalilin ka ne, ko kuma kawai kai za ka yi haka ne kai ma don ka raya sunna. To in mai fahimta ce, insha Allahu sai kaga an fahimta. In kuma har ya kai ga har ta tubure, to kar ka biye mata, don in shekaru za a ɗauka, to za a ci gaba da samun wannan matsalar ne, ita ba za ta taɓa yadda aka yi auren nan ba.
Haka ne sosai.
To matakin da mutum ya kamata ya ɗauka, in har ba ku sasanta a tsakaninku ba, sai ka kai ta ga magabatanta, su kira ta, su ba mata nasiha, maybe ma ta ɗan samu lokaci yanda za ta ɗan samu relief a tsakaninta da iyayenta. Amma in ka bar ta nan, kai kana zuwa kai ba ka sauka akan wannan matakin ba, ita kuma ƙawayenta suna ƙara famfata.
Ziga ta.
Ai wallahi aure zai yi, dan yanzu ya daina son ki ne, bai miki ma kaza ba fa sai da ya zai ƙaro aure. To amma in dai
So kin ga dai za mu iya cewa ƙawaye za su iya mata tasiri da kuma maƙota wurin ganin cewa ya taimaka sun ƙara ziga ta har cewa an yi saki.
Eh, eh. Sun ƙara ziga ta.
To me za ki iya cewa akan dangin miji?
Eh. Eh, to gaskiya a nan dangin miji su inda za a ce in ma suna da matsala, ko kuma a ce abin da yake shiga tsakanin mata da dangin mijinta maybe, ko kuma haka kawai za ki samu in dangin miji su dama ana cewa suna da gutsuri tsomi.
Gaskiya kam.
To gaskiya dangin miji su inda suka fi gutsuri tsoman su, in suna suka zo gidan mata, su dama su zo su gani yaya zamantakewan ku yake, ya kike kyautata masa, yaya abubuwa, wata ma me kuke ci ma a gidan. To suna da wannan duk abin da suka zo suka gama kin dafa a gidanki, ai za su je gidan yaya, gaskiya kullum sai yayi kaza kaza yake mata, mu kuma ko kaɗan ma bayya mana.
To Malama Aisha, kan katse numfashinki.
Eh.
Masu kallon mu, da fatar cewa kuna bibiyan wannan tattaunawa da muke yi da baƙuwanmu. Ku kasance kusa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci, da fatar ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba don ganin yadda wannan tattaunawa za ta kaya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda wannan ci gaban tattaunawar zai kasance. Kada ku manta, za ku iya samun mu a lambar waya, sannan kuma za ku iya samun mu a kafafen sada zumunci kamar su Facebook da Twitter da kuma Instagram. Za ku iya samun mu a adireshi na New Africa TV Hausa. Malama Aisha, na sake dawowa gare ki. Kamar yadda muke magana akan cewa dangin miji suna iya kawo dalilin da zai sa a yi sakin aure.
To dangin miji inda su sai in gutsuru tsoman yayi ba, su kuma dangin miji ta inda suka fi ƙarfi, ta inda har za su iya kawo dalilin da zai sa a yi saki, ta hanyar mahaifiyarsa. Mahaifiyar mijin suke zuwa su samu, wasu fa kenan, su samu suna faɗa mata aibin matar. Ai gashi gashi ba ta masa kaza ko kuma tana masa kaza, suna dai aibanta matan a wannan a wurin mahaifiyar tasa. To sai kiga mahaifiyar tasa ta sa shi ai Yauwa, ya sake ta.
Ta matsa mishi a yi sakin.
To ta nan ma gaskiya ta ana samun haka ta wuraren ɓangaren dangin miji kenan.
To Malama Aisha, kada mu danganta laifukan ko kuma mu ce dalilin da yake kawo mace-macen aure mu danganta shi da maza kawai.
Na'am.
Ta ɓangaren mata, kama abubuwan da suke aikatawa gida wanda yakan tunzara mazaje wani lokaci ta ganin cewa sun saki matansu.
Eh. Har sai. Eh, na'am.
So kaman me da me kike ganin yake sa wayannan abubuwa?
To gaskiya ta ɓangaren su kuma laifin nasu mata, bayan rashin biyayya wa miji, mace bata yi wa miji biyayya, da kuma rashin tsafta. Mace bata da tsafta ko kuma ba ta mutunta 'yan uwansa da abokanansa da yake kawo a cikin gidan, ita babu ruwanta, ko kuma yawan yawo, fita ba izini. Sai ki ga miji kullum ya dawo gida bai ya samun matarsa ta fita, bai ma san inda ta je ba. Wata dan samun guri ma in ta fita ba ta dawowa da wuri, ba ma irin ta dan leƙa maƙwabta ta dawo kafin ma ya dawo ba, a'a, har ma ya dawo cikin gidan ya tarar batta nan. To gaskiya wannan ma iya jawowa ya tunzura shi har ya sake ta.
Sake ta.
Da kuma rashin tsaftan idan yayi yawa, don gaskiya namiji ba zai iya juran zama da mace Yauwa, ƙazama ba.
Ƙazama ba.
Ya dawo ya tarar can famfas, yaro ya yi kashi, ga kuma ana abinci, duk dai gashi nan ƙazanta yayi yawa, ɗaki ba a share ba, ba a yi shimfiɗa ba, komi gashi nan kaca kaca.
Yadda da ya fita haka zai dawo ya samu gidan.
Yauwa, wata sai a yi kwana 2 ma bata yi shara ba.
Wai lalle ko kin ga ai dole miji ya nemi canji.
To gaskiya dai har da wannan ma.
To ta kama ta ɓangaren girki.
Na'am.
Kina ganin girki yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai iya kawo mutuwan aure?
Ai kuwa babba ma gaskiya.
Musamman dai yadda muka sani mazan Hausawa ba su haɗa komai da cikinsu ba.
Eh. Gaskiya girki kan ma babban matsala ne ma da yake jawo Yake, eh, gaskiya yake jawo mutuwar aure, don waɗanda auren su ya mutu ta hanyar rashin iya girki gaskiya ba kaɗan ba ne.
mutuwar aure.
Wasu ba su iya girkin ba, wasu kuma ba sa yi ne. Wata lalaci ne ba za ta yi ba. Sai ya je shi ya fita tun safe ya dawo har yamma ya tarar ba a yi girkin ba. Wata kuma za ta yi girkin ne gaskiya ba zai ciwu ba, ba a koya mata a gidansu ba. Ko kuma an koya mata ne bata iya ba ne, ya ne sai Allah. Kuma musamman ma 'yan matanmu na yanzu ba a iya girkin nan na gargajiya ba kawai.
Sosai.
In yarinya ta iya dafa indomi da taliya shikenan ta iya girki, bata san yadda za ta yi ta tuƙa tuwo ta haɗa miya lafiyayye ba.
Kin ga kuwa ai tuwo shine dai abinci a ƙasar Hausa.
Yauwa, to bata iya su faten nan ba, su dambu duk mace bata iya ba. Shi kuma wata sai ya je unguwa ya ci, shi tunda yake ma a rayuwarsa a gidansa kan bai taɓa cin wannan ba. Sai dai ya je ya gani a unguwa. To gaskiya Yauwa.
To kin ga ko matsala ce babba. To kamar ta ɓangaren tarbiyyar yara.
Na'am.
Kamar mazajen da suke abin nan sakin matansu ta ɓangaren suna abin nan suna lura da cewa ko kuma idan aka tambaye su dalilin da yasa suka saki matansu, suna ƙorafi akan cewa iyayen ko matan nasu ba sa ba yaran su tarbiyya wadda ya dace.
To gaskiya wannan za a iya cewa ai tarbiyyar matanka da na yaranka duk a hannunka yake. Maybe ita karan kanta bata samu tarbiyyar da har za ta iya bawa yara ba. To in bata samu tarbiyya a gidan iyayenta ba, tarbiyyanta ai ya dawo hannunka ne. Bai kamata ka ce don bata bai wa yaranka tarbiyya ba ka ce za ka sake ta. Ita ma sai ka yi ƙoƙari ka bata nata tarbiyya.
Tunda a ƙarƙashin ka take ba.
Yauwa, sai har ka samu Saboda wasu gangancin ma da suke yi kenan, har a fara haɗa zuri'a, yara, mata tana da yara uku, huɗu, biyar zuwa bakwai, 10, ko Fatiha bata iya karantawa ba. To wannan matsalan ma kusan matsalan za a ce matsalan mijin ne. Tunda ka ɗauko ta daga gidan iyayenta ba abin da ta sani, ko kuma ɗan abin da ta sani bata mai da hankali ta yi ta tilawansa ba, to kai sai ka ɗaura daga inda ya kamata. Amma matuƙar bata da tarbiyya, ai dole dama yaranta ba za su yi tarbiyya ba, saboda ai dama halin yara ana gani ne a jikin halinsu.
Iyaye.
Duk cikin kashi 5, kashi huɗun halin ɗabi'u na yara na mahaifiya ne. To mahaifiya bata da tarbiyya, ai yara ba za su yi tarbiyya ba.
Musamman idan muka lura ita ke zama da su a
Yauwa, to tunda ita ce tafi kusa da su, kai kwata-kwata kawai bacci ne yake dawo da kai gida, ka fita da safe, ita kuma tana tare da su ko da yaushe. Kawai aure ne yake raba ta da wanda tare za su wuni su yi komi, ta san yaya ɗabi'unta yake da komi da komi. To amma mahaifiya duk abin da mamanta ta yi, za ki ga yarinya ma idan ta taso ko magana kika furta, to abin da kika ce nan mai kyau ne ko mara kyau ne, sai ki ga yauwa sai ya maimaita.
Ta riga ta
To dama yaro gaskiya in dai mahaifiyarsa bata da tarbiyya, babu yanda za a yi yayi tarbiyya gaskiya.
To Malama Aisha, idan muka koma ta ɓangaren al'adu, kina ganin al'adu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo yawan mace-macen aure a arewa?
Na'am. Eh, gaskiya al'adu suna daga ciki. Kamar misali wa'inda suka ɗauki al'adun da muhimmanci, wasu gaskiya yanzu alhamdulillah ana samun sauƙin abun. To amma gaskiya wasu har yanzu dai kansu bai waye da aka daina al'adun nan ba, saboda akan al'adun nan ma har yakan sa wani auren ma sai a fasa shi. Wani abu na al'ada tun ma fa ba a ɗaura auren ba kenan. Wani abu na al'ada yauwa in dai har ba a yi shi ba, to gaskiya dole sai an yi shi.
Tun ba a aura ba dai ya mutu.
In ko ba a yi shi ba sai dai ka haƙura da auren nan. In wani mai zuciya ne sai ya ce ya haƙura. In kuma aka yi auren duk wani abu na al'ada ko zobe ne baka siya ba wanda ana yin sa na al'ada, to sai ya jawo matsala. Wasu iyayen ma da kansu za su ce in har bai miki ba ki dawo gida. To gaskiya wannan ma kamar su wankan jego da mata take zuwa, duk a yi ta samun matsaloli, ana samun fitintunu. Amma dai yanzu alhamdulillah ta wannan ɓangaren gaskiya yauwa an ɗan samu sauƙi, saboda miji bai ya yadda ma wani matarsa ta tafi goyon gida.
An samu.
Wata matan dama ita ma bata so, ko kuma tsakaninta da mijin ana samun fahimta ta yanda ma ba za a ma ga wani matsala ba, ballantana wani batun al'ada ya shigo. To ta nan kan dai gaskiya an ɗan samu sauƙin wa'innan abubuwa, amma gaskiya al'adu su ma suna taka rawa wajen ganin cewa aure ya mutu.
To a masu kallon mu, da fatar kuna tare da mu, kuna jin yadda tattaunawar tamu take kasancewa da baƙuwar mu. Kada ku manta za ku iya samun mu a adireshin mu don ba da shawarwari ko kuma a ba da shawarwari, kamar za ku iya samun mu a adireshin mu na New Africa, inda muna da hanyoyin sada zumunci da za ku iya samun mu don ba da shawarwari kamar su Facebook da Twitter da kuma Instagram. Malama Aisha, na sake dawowa gare ki. Shin ko bayan wa'innan abubuwan akwai wani abu da yake kawo yawan mace-macen aure?
Eh to gaskiya abubuwan da za a ce yake kawo mace-macen aure bayan wa'innan kan gaskiya kusan dai kaɗan daga ciki wa'inda muka sani kan masu muhimmancin gaskiya duk mun faɗe su: rashin haƙuri, rashin tarbiyya, biyayya, rashin ilimin zamantakewa auren, duk dai ga su nan.
To kaman idan muka koma ta ɓangaren kwaɗayi fa?
Eh to wannan kuma gaskiya shine ma yafi yawa yanzu abin da 'yan mata suke yi kwaɗayin, har da samarin ma duk ba a bar su ba. Mazan suna kwaɗayin matan, saboda yanzu fa mazan ma wai sai sun zaɓi yarinyar da in suka aure ta matsalolin gida ba za su yi musu yawa ba saboda lalaci. Ita lalacin a kawo ɗawainiyan gida. Ita kuma budurwan ita ma sai ta duba waye zai gina min gida kaza da zan zauna. Sannan idan na aure shi me zan ribanta da shi? Duk sai an duba wannan. To idan aka yi auren ta duba ta ga babu wannan, to shi ma sai a samu matsala. Shi kuma dama ya aure ta ne maybe saboda kullum yana ganin ta da sutura a walwale komi da kyanta da komi.
Ya dai san in ta shiga gidan shi ba zai sha wahala ba.
Yauwa, to zai ɗauka ita take ma kanta ko kuma iyayenta suke mata. Da an yi aure kuma iyayenta sisinsu ba zai sake wannan ɓata akan yauwa akan 'yarsu ba.
Ciwon kansa.
Sannan ita kuma dama maybe tana ra'ayi samari ne suke mata su anko maybe da iyayen nata.
To an yi aure kuma kowane motsinta kai ne.
Yana shi ne.
To zai ga ɗawainiya, yau kaza, gobe kaza, ba ni jibi, sai ya ga abin ya yi yawa har ya gaji ma da hakan ƙorafi. To gaskiya kwaɗayi ma iya taka rawar gani a ta wannan ɓangaren gaskiya.
Za mu iya cewa dai kwaɗayi da dogon buri yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kashe aure a ƙasashen Hausa.
Yauwa. Yauwa gaskiya. Haka ne.
To kamar idan muka koma ta ɓangaren iyaye.
Na'am.
Shin iyaye akwai gudunmawar da suke bayarwa ganin cewa suna da gudunmawar da suke baya wurin mace-macen aure?
Eh, to su ma suna, iyayen ma wasu ma ai suna da kwaɗayi.
Musamman iyaye mata.
Eh gaskiya, saboda iyayen ma wasu su suke nuna wa yarinya hanyar kwaɗayi. Amma in kika taso da tarbiyyanki, iyayenki suka nuna miki miji fa miji na gari ake buƙata, ba wai mijin da yake da kaza yake. Za a duba dai zai iya riƙe ki, me yake da shi wanda zai iya riƙe ki na rufin asiri, ba wai burin yana da gida ko mota ko ya mallaki wani abu ba ko ina yake aiki ko kaza ba. Kawai dai a duba zai iya riƙe ki, zai iya ciyar da ke, ya tufatar da ke, shikenan. Amma sai kiga iyaye sun sa buri, su karan kansu ba za su aurar da 'yarsu ga wane ba sai wane. To gaskiya a nan ma ana iya samun matsala, kuma musamman iyayen matan su suke, saboda wani baban ma bai san me yake faruwa ba. Iyayen mata su suke zuga yaran ma, me zaki da wane? Wa nake gani saurayinki da wane kike waya? Musamman ma 'yan unguwa. Yana da 'yar wannan ɗin yana lallaɓa rayuwarsa, ina ai wannan gaskiya ba sa'anki ba ne, ki ma cire shi. To tun daga nan za ta san fa, sai ta ji cewan ai ita ta kai matakin da ganan matakin da ya kamata ta kai, ba ita ta fi ajin wannan.
Cewa dai ta fi ajin shi.
Yauwa.
Wanda shi za mu iya koma kan cewa yana ya ta koma ta ɓangaren kwaɗayi da kuma dogon buri.
Gaskiya haka ne.
To Malama Aisha, idan muka koma ta ɓangaren maza, me za ki ce akan mazan da suke aure saki?
To mazan da suke aure saki wannan sun ɗauke shi kamar ɗabi'a ne, kuma gaskiya har da laifin iyayenmu. Iyaye za ki ga suna wani namijin aurensa biyar, wani bakwai, takwas zuwa 10. Yana aura yana sakan nan, amma still ba a fasa bashi mace ya aura ba. Inda a sauran ƙasashe ne ko kuma ta kudu hakan nan, abubuwan da ba sa faruwa, za ki ga su sun ɗauki yaransu da muhimmanci. Mahaifi ba wai ka sa ido ko kuma mahaifiya ki sa ido ki ga yarki me take ci ko kuma ki ji lallai me damuwanta a gidan miji ba. A'a, a sa ido yaya yake riƙe da ke. Ya zamana iyaye sun ɗauki yaransu da muhimmanci, ba wai kawai ka aurar da ita ka bar ta sakaka ba shikenan duk abin da ya faru.
Haka ne.
Sai ki ga namiji mu sai ki ga miji har dukan mata yake yi, ba ruwansa, ya dake ta, ya mata duka jina-jina, abun mamaki. Wai namiji.
Wanda kin ga kamar yadda kika faɗa, idan muka diba a ƙasashe na kewaye, kamar ƙasashen waje, da a ce miji zai iya ɗaukan bulala ya bugi mace, za ta iya kai shi kotu.
Gaskiya. Yauwa, ai namiji ba zai ma fara haka ba.
Baya da wannan 'yancin.
Amma mu wai a mu dai a ɓangaren mu a ƙasar Hausa, wai namiji zai iya, ba fa sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, zai daki mata ya sake ya daki mata. Akwai wanda na sani har sai da iyayen tukunna wai da suka yi ƙoƙari ne ma fa tukunna yarinyar ta je ta da ta je ta da suka kai ƙara station. Da aka kai police station shine suke aka masa warning dai sosai, aka ce masa to idan ya sake dukanta tsakaninsa da hukuma ne. To nan ne fa aka samu sauƙin abin. To da iyaye suna haka da za a samu sauƙin abin, ai namiji ba zai ɗauki yauwa, amma namiji ya ɗauki mace wai kaman wata ai ko kai abin gaskiya ya yi yawa.
Da ba a kai ma halin da ake ciki a halin yanzu ba.
Abin ma ba zai ma kwatantu ba. Wai namiji ya maida matarsa kaman wata buhun shinkafa an bashi yayi ta jibga, yayi ta jibganta.
Kuma idan muka diba irin mazaje masu aure saki, abin yana tasiri a yaransu.
Eh gaskiya yana tasiri ka, amma gaskiya ya danganta dama da ɗabi'un mutum da halayyarsa. Wani kawai in dai yana da kuɗi ya ɗauki mace ya auro ta ne kawai yayi yanda ya ga dama da ita shikenan. In kin ga dama ko ya take masa biyayya, wani ma gajiya kawai yake da ita ya aure ta, wantan ba laifinta ba ne. Shi dama ɗabi'arsa ne, in ya aure ta ya gaji da ita shikenan sai ya sake ta ya auro wata. To gaskiya
To kin ga dai za mu iya cewa masu aure saki kusan maza masu aure saki kusan cewa ba laifin matansu ba ne. Tunda dai namiji ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku.
eh to
Ba za a ce matan da yake aura su suke da matsala ba.
gaskiya kam. Shi iyayensa ya kamata su duba me yake yi, yaya ɗabi'unsa suke, me yake janyowa har yake saki. Idan iyayensa suka duba, idan laifinsa ne sai su masa faɗa, sannan kuma su ɗauki matakin duk macen da ya nemo zai aura sai ba za su je su masa tambaya ba, tunda ai aure sai da waliyai, duk da akwai matakin da zai bi.
Amma ko da an yi auren aka sako ƴarka, to zai zamana laifin ba na Yauwa, iyayen dama kun sani tunda ba waliyansa suka zo suka tambaye masa ba, kuma kuka ɗauki ƴarku kuka ba su, to duk abin da ya biyo baya dama ko ne.
Miji ba ne.
To wa'innan kuma iyaye sun nuna kwaɗayi, su ba ruwansu, ba su damu da ƴarsu ba, ba su damu da galihunta ba, me zai je ya dawo, shikenan kwana biyu kuma a sako mata.
Kenan dai mazaje masu aure saki, za mu iya cewa iyaye suna da gudunmawa da suke bayarwa ganin cewa irin wayannan mazajen suna sako yaransu.
Gaskiya kan iyaye suna da babban gudumawa.
Ta ɓangaren kwaɗayi da suke nunawa da kuma dogon buri.
Gaskiya suna da nasu babban laifin kan gaskiya a wannan wurin. Sannan kuma iyayen mazan su rinƙa lura, idan laifinsa ne sai a san yadda za a yi a magance wani abun. In kuma matan ne bai ya dacewa, amma zai yi wahala a ce wai ka auri mata ɗaya har biyar ki samu wani wai ya irin wa'innan aurarrakin a ce guda ɗaya dai ya rasa ɗaya wacce zai zauna da ita.
Gaskiya dai.
Zai yi wahala, dama can ɗabi'arsa ce take, sai a san yadda za a yi a magance abun.
To Malama Aisha, mun dai ji matsaloli, duk da dai mun san matsaloli irin waɗannan ba ƙarewa suke yi ba.
Na'am.
Matsaloli da suke kawo yawan mace-macen aure. Shin wace hanya kike ganin za a bi don ganin an magance waɗannan matsalolin?
To gaskiya hanyar magance wa'innan matsalolin shine haƙuri. Saboda in ba a yi haƙurin ba, dama matsalolin akwai su. Ta ɓangaren matan da ta ɓangaren mazan duka akwai matsalolin, kuma dama ba zai yiwu a zauna a ce ba matsala ba.
Haka ne.
To amma idan aka yi haƙuri komi zai wuce, komi mai wucewa ne. In har aka sa haƙuri a cikin zaman auren, to komi insha Allahu zai zo da sauƙi. Amma matuƙar aka ce ba za a yi haƙuri ba, kuma idan matsalan ta zo sai a ɗauki matakin magance ta ta hanya mai kyau, to insha Allahu ba za a samu wa'innan yawa-yawan yauwa.
Matsalolin da ake samu ba.
Eh.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa da muke da baƙuwanmu da irin shawarwarin da take bayarwa don ganin cewa an samu matsalolin da ake samu na yawan mace-macen aure a samu su rage, musamman a ƙasashen Hausa. To Malama Aisha, dai ban yi nisa ba na sake dawo miki.
Na'am.
Idan muka koma ta ɓangaren maza.
Na'am.
Kina ganin rashin ilimi da suke da shi na addini ko kuma na zamani yana taimakawa wurin yawan sake-sake da ake yi?
Na'am. Eh, gaskiya rashin ilimi yana taimakawa wurin abin da yake jawowa saki na addini ko na zamani. Saboda wani shi babu abin da ya sani ma, shi kawai ya ɗauka aure ya auri matan ne kawai ya iyaka ya zauna da ita saboda wani damuwansa daban, ba a ɗauki auren a matsayin bauta ba.
Haka ne.
Saboda inda an ɗauki ai haƙuri ne zaman auren, in ba daɗi ba ne ai.
Sosai.
Saboda duk sanda aka ce kana ƙarƙashin wani, ita mace kenan, kana ƙarƙashin wani, an haɗa ka da aiki ne, shi kuma duk sanda namiji aka bashi ko kiwo ne aka baka ko ajiya ne aka baka na abu, ai an danƙa maka amana ne mai girma wanda riƙe shi yana da matuƙar muhimmanci.
Sosai.
To gaskiya idan miji bai kula ba a nan, to shi yake jawowa har miji ya ci amana ya jawo sakin, ita ma kuma macen haka. Amma matuƙar za a ce za a yi haƙuri a ciki, to shi kenan.
To kamar yanzu mata da muka ce akwai matan da social media ke taimakawa wurin yawan mace-macen aure da ake samu. Shin kina ganin maza suna da su ma social media na taimaka musu wurin sakin aure?
To gaskiya maza dai har ga Allah ban sani ba, duk da na san ba za a rasa ba. Wai tunda dama ai wai menene Hausan ake cewa? Ba za dai a rasa ba gaskiya.
Duk da dai za mu iya tunda za mu iya lura cewa irin groups haka da ake buɗewa su ma suna da shi.
Su ɗin ma. Tunda su ma ai suna groups ɗin. Yauwa, suna da shi kuma suna da abokanai kuma suna da majalisu, suna zama su tattauna, akwai su, ba za a rasa ba, amma dai ba zan akkada hakan ba gaskiya.
To Malama Aisha, to kamar yanzu ta ɓangaren mata da muka yi magana cewa social media yana taimakawa wasu matan wurin yawan mutuwan aurensu.
Na'am.
Shin wace hanya kike ganin an bi don ganin cewa wannan social media ɗin da yake taimakawa wurin ɓata aure a yi amfani da shi don gyarawa?
To hanyar dai gaskiya ba wai wata hanya ba ce. Social media ai sai in tana yi, sannan kuma idan ka hana ta yi ma, idan ta ga daman yi za ta yi. To hanyar dai mafi a'ala a nan nasiha za ka yi mata. Ka yi mata nasiha, sannan ya zamana Duk wasu matsalolinta kana sani, kana magance mata kafin ma ta je ta yaɗa shi a social media. Amma matuƙar dai zaka batta ta ci gaba ba ruwanka da wannan ɗinta, damuwanta, to damuwanta ita kuma za ta nemi ƙawayenta waɗanda za su magance mata
Musamman ma za mu iya lura cewa social media ɗin nan wasu abokan ma baka san su ba.
Ai abin da ma ya fi jin haushin, wanda baki ma taɓa ganin ta ba. Group ɗin za a buɗe su ne garuruwa daban-daban, ga su nan, wata ma garin ku ba ɗaya ba, za baki ma Baka ma san wace ce ma group admin ɗin ba, amma kuma wai ta zo tana cewa ai gidan aure na kaza, gidan aure na kaza.
Ita ma wata ƙasa.
To gaskiya sai kaga kana tafiya ne kawai, amma ƙawayenta suna maka kallon komi gashi nan na cikin gidanka, suna maka kallon wani wanda bai san abin da yake ba kuma azzalimi.
Sun san duk wani abu da ke faruwa.
Yauwa. Amma matuƙar ya zamana akwai sirri tsakaninka da matarka, to shi kenan, insha Allahu ko da abun a cikin kashi 100 ba a magance, za a samu a magance kashi 70 ko 80 a ciki. To ai an samu rage a cikin matsalolin da za a samu. Amma matuƙar za ka bar ta kawai ta yi abin da ta ga dama, sannan baka damu da ka lura da meye matsalanta ba, meye wata ma za ta zauna ba tana da damuwan, ta yi kuka ta gaji, ƙawayenta ne in sun zo, ko kuma idan ta hau WhatsApp ko kuma Facebook ko wani abu, a nan ne idan ta ɗan yi chatting da ƙawayenta, wasu a haka ne ma za ki ga suke yin samari. Sai ka samu matar aure, wai yanzu abin kunya, wai matar aure amma wai tana da saurayi a waje, kuma duk sakacin namiji ne. Amma matuƙar mace mijinta yana lura da ita, yana bata dukkan haƙoƙinta, gaskiya ba za su faru ba.
Duk wayannan abubuwan ba za su samu. To Malama Aisha, gashi ana ta nuna muna lokaci yayi, a gurguje wani shawarwari zaki ba mata da maza gabaki ɗaya da iyaye ma don ganin cewa an samu hallala matsalolin da ake samu na yawan mace-macen aure?
To shawarin da zan ba wa mata a nan gaskiya su ƙara haƙuri, duk da ana yin haƙurin ka, su ƙara haƙuri, sannan kuma kar su ɗauki wai faɗa wa ƙawaye ko kuma su shiga social media suna faɗa wa ƙawaye matsalolinsu ko kuma iyayensu ko wasu maƙotansu damuwansu shine hanyar da za su bi su magance matsalansu ba. A'a, su yi ta addu'a. Addu'a shine maganin matsaloli, sannan kuma su ƙara da haƙuri. Sannan iyaye kuma ba wai su sa ido akan yaya me yaransu suke ciki ba, a'a, su sa ya zamana iyaye sun san su fahimci a gidan aurenki kina zama lafiya. Yau wato idan suka fahimci akwai wani matsala, ba su sa ido me kike ci, me yake faruwa, me mijinki yake miki ba. In suka ga dai kina zaune lafiya, su ma shine kwanciyar hankalin su.
Haka ne, a hamu shi dai kamar da kika faɗa shine.
Yauwa, kuma in suka hango da akwai wata matsala tun kafin ma ki je ki yaɗa, to za su san yadda za a yi a magance insha Allah. Sannan maza ma su ƙara da haƙuri kuma su riƙe matansu da kyau da kyau don Allah.
To Malama Aisha, mun gode. Masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da bakuwar tamu. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan satin. Ku kasance da mu sati mai zuwa don ganin wani irin gudunmawa bakinmu na gaba za su kawo mana. A madadin ni Jamila Muhammad Rabe da na gabatar da wannan shiri da bakuwa ta Aisha Usman, muke cewa mu haɗu a sati mai zuwa.